Malam Salu Zaria ya yi bayani sosai a wannan bidiyon. To naga bai kamata a ce ni kaɗai na kalli bidiyon ba, ya kamata wasu ma su kalli wannan bidiyon. So ka zo mu kalli wannan bidiyon kuma ka saurara ka ji abin da malam yake bayani akai. Mu je zuwa.
Duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu na yi, Allah ne ya ce a yi, Annabi ne ya ce a yi. Kawai saɓanin da ya shiga tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa fa daga gyara ne kawai cibi ya zama ƙari. Tsakaninku da Allah, waye bai yarda da la ilaha illallah ba? A wanda bai yarda da ita ba, da Allah ya tashi ya nuna mana hannunsa yanzu in sai agaji su daka shi. To baka yarda da la ilaha illallah ba, me zai kawo ka gurin mu? A cikin mu wake inkarin istighfari? Waye bai yarda da salatin manzon Allah ba? Waye bai yarda da tasbihi ba? Waye bai yarda da hasbala ba? Waye bai yarda da hauƙala ba? Kawai matsalar kwara ɗaya ce. Ga yadda Allah ya ce ayi: wa zkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول.
Wani lokaci.
بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ya kai dan uwa zakiru, ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce: wa zkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci ubangijinka a cikin ranka. A cikin ina? A ina ake ambatan Allah? A zuciya. Kaf Qur'ani babu wanda ya isa ya kawo maka inda aka ce zaka ambaci Allah ka wahal da kanka, ka bigi kirjinka, babu. Amma wallahi tallahi Allah ne ya ce a biya la ilaha illallah.
Wato gaskiya mai hali bai fasa shi. Gaskiya ina respecting bawan Allah nan sosai, ko kusan ina yin shi, amma akwai ta kida ta su guda wanda ba sa iya canza ta, saboda wannan da ita ka gine su, da ita ka gine wannan a tafiyar tasu. Kun ji abin da yake cewa zikiri Allah ne ce ayi zikiri, Allah na son zikiri. Ya faɗi la ilaha illallah da martabobinta da komai da komai. Yace su matsalan da yake tsakanin su da yan ɗariku abu ɗaya ne, daga gyara ne sai cibi ya zama ƙari. Kaji wai daga gyara ne, su ne za su yi yan ɗariku gyara, ma'ana su kuma yan ɗariku sun ki ɗaukan gyaran kenan. Kaji ko mutumin da kwanan nan ya zo wajen Imamu Junaidu kwana kwanan nan, me yasa wannan magana da kace baka faɗa wajen a gaban sa a wajen ba? Ka faɗi wasu abubuwa na ɗabi'unsa da komai da komai. Wai ai ba inda Allah ya ce za ka yi zikiri kai daga murya ka ware da kanka yi kaza kaza, kai ne baka ga wannan wajen ba. Da farko tukunna bari mu dawo kan ayan da kai magana akai: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl bil guduwi wal asal. Haka ayar take ko? To wannan ayar ita ce ayar da mu ɗan ɗari muka riƙe ta, muke yin lazumin safe da muke yin lazumin yamma. Idan abin da Allah ke faɗa, ka ambaci Allah a cikin zuciyarka, wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Allah a cikin zuciyarka, tadarruan, kuma a samu kankan da kai a cikin wannan ambaton Allah. Ka zo ga yadda muke yin lazumi, wa khifatan, da kuma tsoron Allah, mu ga tsoron Allah a tattare da kai. Sannan wa dunal jahl min alqawli, da kuma kar ka bayyana magana. Ko lazumi ka zo ka sami muke muna lazumin safe ko lazumin yamma, duk magana da za mu daga ba mu amsawa, duk magana da za mu daga ba mu amsawa. Sai Allah ya ce bil guduwi wal asal, da safiya kuma da maraice muna yin wannan da safe, muna yin wannan kuma da yamma. Wala takun minal gafilin. Allah ya ce kar ka kasance daga cikin, kar ka zamo daga cikin rafkanannu. Kaga wannan da shi muka riƙe muke yin lazumin safe da lazumin yamma. Duk mutumin da ke riƙe an kalli wannan ayar zaka ga ai lazumin safe da lazumin yamma ya fita. Ka ambaci Allah a zuciyanka. In za mu yi lazumi ba ma bayyanawa, ba ma bayyanawa, a zuciyar mu muke, a zuciyar mu muke yi. Mu yi istighfari, mu yi salati, mu yi la ilaha illallah. Wannan shine lazumin na safe haka, na yamma haka. Wannan shine abin da muke yi. To amma kafin mu ci gaba, ya matsayin lazimin ɗariƙan Tijjaniya a wajen ku? Ya matsayin lazimin ɗariƙan Tijjaniya ku a wajen ku? Shin kun yi daidaita? Ɗaya kenan. Sannan matakin farko kayi a zuciyanka, mataki na farko kenan, kayi a zuciyanka, kamar da Allah ya ce ka ambaci Allah a cikin zuciyarka, ka yi zikiri a cikin zuciyarka. Mataki na biyu kuma Allah ya ce kar ka daga murya, kar kuma ka yi a cikin zuciyar, ka yi shi kamar da Allah ke faɗa: wala tajhar bi salatika wala tukafit biha waftagi baina zalika sabila. Allah subhanahu wataala yake cewa idan ka zo za ka yi zikiri to kar ka bayyana, wala tajhar bi salatika, sannan wala tukafit biha, sannan kar ka zama kuma ka ɓoye ta, waftagi baina zalika sabila, sai kar ka yi tsakanin daga murya da kuma yi a cikin zuciya, ko tsakanin yi a hankali. To wannan kuma shine muka samu yin wazifa. Wazifa mun ji muna astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa al qayyum. Wannan haka muke yi. Ba ka ji mun daga murya muna ba kan muwala ba, ba ka ji kuma mun yi a cikin zuciyarmu ba. Lazimi a zuciya muke yi. Wannan kuma gashi muna yin shi ne amma ba ma daga murya. Allah ce kar ka bayyana, waftagi baina zalika sabila, ka tsaya tsakanin wannan da wannan, ka tsaya tsakani, ka tsaya tsaka tsaki, kai baka daga murya ba, kai baka yi mishi kasa kasa can can ba. Haka zikirin juma'a haka muke. To shi kuma maganar da yake yi wannan ɓangaren dariƙa kenan fa. Wannan abin da muke nan lazimi da wazifa da zikirin juma'a kenan, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. To kai da baka yi, ta ina ne zaka yi gyara mana? Ku da ba yi, ya za ku ci za ku yi mana gyara? Sannan mu dawo kan maganar su zakirai da yake cewa ba inda Allah ce zaki da daga muryarsa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Bari ka ji hadisi, bari mu karanto maka hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji yanda aka samu daga murya a zikiri.
Ka je na samu rikirkicewa, ka shiga shauki. Bari ka je hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni ara ma la tarawna. Manzo Allah yake cewa hakika ni ina ganin abin da ku ba ku gani. Yana ga wa sahabbansa kenan. Yace wa asma'u ma la tasma'una, sannan ina jin abin da ku ba ku ji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce addati sama'u, ya ce sama ta cika ta batse, in ji manzon Allah. Yace wa haqqulaha anta yidda, sannan kuma wajibinta ne ita wannan saman, wajibinta ne ya zama ta cika din ta batse din. Manzon Allah yake cewa ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a, ya ce babu wajen da zaka sa ɗan yatsu guda huɗu illa wa malakun wadi'u jabhatahu lillahi sajidan, sai ka tadda mala'ika ya aje goshinsa yana yi wa Allah sujjada a wannan wajen. Sama ta cika ta batse da mala'iku suna nan suna tabbatar Allah, inji manzon Allah. Manzon Allah sai ce wallahi, manzon Allah sai ke rantsuwa da Allah. Ka san ko annabi bai rantse ba, ka san magana ya girma ko? Ka san manzon Allah ba zai wasa ba, zai ƙarya ba. To ga annabi ya faɗi magana kuma sai da ya rantse. Ka san magana ta girma kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lam, da kun san abin da na sani, ya ce wallahi la dhahiktum qalila, da kun yi dariya dariya dan kadan, wala bakaitum kathira, da kuma kun yi kuka kuka mai tarin yawa, inji manzon Allah. Manzon Allah yake cewa wa ma talazzastum bin nisa'i ala al-furush, wallahi ba za ku riƙa kwanciya da mata kuna jin daɗi akan katifa ba. Manzon Allah yake cewa wala karajtum ila su'adati, ya ce wallahi da kun fita zuwa, manzon Allah yake cewa wallahi da kun fita zuwa kororo, lungu da sako, ishi da su'adati. Manzon Allah yake me za ku yi to? Yace taj'aruna Allah ko taj'aruna ila Allah, kuna daga murya kuna kira sunan Allah. Da kun san abin da na sani, manzo Allah ce wallahi da za ku fita taj'aruna Allah, kuna daga murya kuna kiran sunan Allah, za ku riƙa bin lungu da sako. Yanzu an ga zaki wa dan wani kwana ko dan wani lungu ya ce tarbiyya na zikiri, za ce ya hukace. In an ga zaki, to ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana taj'aruna Allah, za ku rinka ambatan Allah, za ku riƙa bi lungu da sako kuna daga murya kuna ambatan Allah. Kajin da ka samu wannan. Amma ka ce wai daga gyara ne sai cibi ya zama kari. Ya za ku gyara mana bayan ku ba ku yi? Da kamar mun ganku kuna yi, idan kuka zo yin gyara sai mu ce eh to lallai akwai abun a duba. Amma ku kwata kwata ba ku yi, sannan kuna sukan masu yi, sannan ku ce wai daga gyara ne cibi ya zama kari. Saboda ku da musamman kai da mun kai magana ne kawai dan ka burge mutane. Da mun ka kai ban duk magana dan ka burge mutane ka samu mutane dariya ne. An yi zikirin kun kushe, kun ce kaza, kun ce kaza. Da farko tukunna ya masu zikirin a wajen ku me kuke ɗaukar su? Sannan na ku ce kuna gyara musu. Tsakanin mu da inda ku kaza kaza ne, sai an yi abu kaza ne sai cibi ya zama kari.
Allah ya saka da alkhairi, malam. So a ƙarshe, idan kana buƙatar jari, in dai ba za ka raina naira miliyan 2 ba ko miliyan 3, to ga dama ta zo da za ka samu jarin kuɗi kuma ba tare da ka sa kuɗi ba. Kyauta ne, baka buƙatar ka sa ko sisi. Za ka shiga baka da ko sisi kuma ka fito da sisai. Za ka mene? Za ka shiga baka da ko sisi kuma sannan ka fito da sisai. Wannan wani abu ne, wani sabon project ne da ya fito daga South Korea. Yadda kaga WhatsApp ake yin chatting, so shi ma haka ake chatting. Zaka tura voice notes, hoto, abubuwa, zaka yi rubuce rubuce ka tura mutane kamar yadda kaga WhatsApp. Bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a samun kuɗi, WhatsApp ba a tara coins, WhatsApp kuma baya kan blockchain technology, baya kan web 3.0. So shi web 2 ne. So don haka dama ta zo, ka zo in nuna maka yadda kai ma zaka samu kuɗi ka taimaki kanka da wayarka. In baka da waya, to kai ba da kai nake magana ba, sai wanda yake da waya a hannun shi kuma ba zai hana ka aikin da kake yi ba. Yadda kaga ana zuwa ake yi wa mutane liking, kaga hoton 'yan mata a Facebook, ka ɓata lokaci kana danna liking. So ga wanda zaka mai dalili wanda zaka samu kuɗi ka taimaki rayuwarka, ka taimaki mamanka, ka taimaki 'ya'yanka, ka taimaki matarka. In baka da gida ko mata ma, ga dama da zaka samu kuɗi da zaka yi aure ko kai wannan. Kuma wannan magana ne faɗa ba ƙarya ba ne, ina gaya ma gaskiya ne, amma ba za ka tabbatar da haka ba sai ka tsaya ka saurara kuma ka ƙara da naka binciken domin ka tabbatar da abin da nake faɗa. So abin da yasa na ce muku wannan ba ɗaya yake da WhatsApp ba, ya fi WhatsApp. WhatsApp ba a samun kuɗi, sai dai ka zo ka ta tiki kai kana masu wahala. Yawwa, so bari in gaya ma yadda za ka yi. Na farko, VeryChat Network ana tara coins kuma ana yin chatting. To wannan coins ɗin da kake tarawa shine zan nuna maka yadda zaka canja shi ya koma naira. In nuna ma shi, idan nuna ma yadda zai canja, idan nuna maka yadda zaka canja shi ya koma dala, daga dala ya koma naira nake so in ce, daga dala ya koma sefa. So koma kai ɗan ina ne, in kai ɗan Ghana ne, Nigeria, Niger, Chad, to zan nuna maka yadda zai koma kuɗin ƙasarka. Blockchain technology, yawa, web 3.0. So mun shigo cikin wata duniya da ake haƙo gwalagwalai a saman iska. Ba ƙarya ba ne ba. Ba ƙarya ba ne wani abin da nake faɗa. Kun dai gani Bitcoin, BTC, kun gani kyauta aka yi shi, yanzu duk guda ɗaya yana naira miliyan 100. A dala sai da ya kai dala 130,000. Dala 130,000 ƙwaya ɗaya, wanda da naira hamsin hamsin ake saida shi. Naira hamsin hamsin shekara 10 baya da suka wuce. Kuma muna nan muna da wayoyi a hannunmu, amma duk ba mu ba. Muna ganin ƙarya ne, abin ba zai tabbata ba. So ga dama ta zo.
Idan kai ma kana so, ka bi ni a cikin wannan bidiyon in nuna maka ko in nuna miki yanda zaki buɗe abin da ke ma ki tara coins ɗin nan, kuma coins ɗin bayan kin tara shi in nuna miki yanda zaki canja shi, kuma ana yin chatting. So mu je zuwa, ka je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan, gashi nan, Berry Chat. Bayan ka rubuta, zai nuna maka hoto, zai nuna maka wannan hoton, ga nan na sa screenshot na ɗaya da wani waje an sa OK, to ka danna gun OK ɗin nan. Screenshot na biyu kuma zai nuna maka cewa ka danna allowed. Screenshot na uku zai ce continue with Google. Screenshot na huɗu zai ce maka ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar zai ce ka danna agree. Screenshot na shida zai ce ka rubuta sunanka, amma asalin sunan da ke cikin ID card ɗinka, sunanka da sunan babanka, kakka canja, saboda akwai KYC, ma'ana know your customer. So kakka manta akwai KYC, saboda a tantance ka, a tabbatar da mutum ne, saboda akwai masu buɗe account da yawa. Doka ne ka buɗe account da ya fi guda ɗaya. In ka buɗe account da yawa, za su kulle account ɗinka. Ɗaya za ka buɗe, sai ka dage ka yi aiki. So mu je sai na bakwai, aka ce ka sa username, ma'ana sunan banza. Username ma'ana sunan banza. In sunanka Habibu ne, kila ana ce maka Karago, to ka rubuta Karago 1 ko 2 ko 3, wani suna dai na banza haɗe da number. Sai number 8, a can sama ka ce ka danna agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na tara aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. Ka sa sunana Cizo 12, ma'ana Cizo 12, C ɗin farko ya kasance babban letter. Idan akwai kuma wanda ya gayyace ka, ka sa shi. So wannan shine kawai abin da zaka yi. Kuma abin da ake buƙata kullun kai, wannan bishiyar ake buƙata ka zo ka dangwala ta haka sau ɗaya. In ka dangwala, ba za ka ƙara dangwala ba sai kuma gobe kamar yanzu. Sai wannan akwatin da zai fito, dan box ɗin nan, gashi nan, sai ka danna shi ma za a baka, a ce ka kalli talla a baka coins. Shikenan aikin da za ka yi. Jama'a, ku yi share din wannan bidiyon, ka tabbatar da kuma ka yi follow din account ɗina domin samun update. Idan kana so ka shiga cikin WhatsApp group ɗina, na aje muku link a bio ɗina, TikTok, Facebook, Instagram, za ga bio ka shiga, za ga link kai joining, ka shiga cikin group da wurin ka samun hanyoyin da za ka samu kuɗi banda aikin ka da kake a gefe, kuma ga hanyar da za ka kuma samu wasu kuɗaɗen. Wannan shine a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ka mun comment a ƙasan, ina so in ga comment ɗinka a ƙasan wannan bidiyon. Sai an jima, a danna sharing.